الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da ke cikin littafin nan na umarni mu samu ikon aiki da shi, abin da ke ciki na hani Allah ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Yau muna 5 kenan ga watan Almuharram insha Allah, hijira shekara ta 1445, darasi na 7 a wannan littafi insha Allah, amma kuma darasi na farko a sabuwar shekara. Mun yi darasi na 6 a ƙarshen shekara da ta shuɗe. Wannan shine darasinmu na farko a wannan sabuwar shekara ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu a wannan wata na Almuharram. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mun fara shekarar da sa'a da kuma albarka. Wata ce da manzon Allah sansar ke yawaita yin azumin nafila a cikin watan Almuharram. Mafi muhimmancin azumin nafila kuma shine azumin Ashura, shine ranar 10 ga watan Almuharram. Wato kenan sai mu ce azumin ranar Juma'a zai zama shine 10 ga wata insha Allah, amma sai a hada da 9 ga wata shine azumin Tasu'a. Tasu'a 9 ga Almuharram, Ashura 10 ga Almuharram. Azumin iya da falala, kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cewa yukaffiru sanal madiya, wa fi riwayatin ahtasibu annahu yukaffiru sanal lati qablahu. Yace yana kankara zunubai na shekara guda da shekara da ta rigaye shi, shine kenan shekara ta 1444. Kurakuranka tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala na shekara guda gaba ɗaya, dalilin wannan azumi sai Allah ya kankare maka. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi ne na 1162. Baya ga wannan hikimar yin azumi din kuma, kamar da ya tabbata a sunna, riwayar sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an, cewa fiyayyen halitta ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumin a garin Madina. Don da gabanin hijira garin Madina akwai Yahudu da yawa, Banu Qainuqa, Banu Nazir, Banu Quraiza, suna da dama.
To sai ga suna azumi wannan rana ta 10 ga Ashura, sai tambayi dalili. Suka ce rana ce da Allah ta'ala ya ainihin halakar da Fir'auna, huwa yawmul ladhi najjallahu bani Isra'ila min aduwwihim. Rana ce da Allah ya kuɓutar da banu Isra'ila daga abokin gabansa, shine Fir'auna, sai ya halakar da shi, kamar yadda hadithin cike cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari, hadithi na 1865. Annabi sai ya ce, to in haka ne mu muka fi dacewa da Musa, na hannu a haƙƙu bi Musa minhum, ai mu mun fi kusanci da Musa fiye da ma Yahudun da suke yin azumi ɗin. Ya ce yawmun salih a hadisin Bukhari, cewa rana ce kenan salihar rana. A riwayar Muslim ya ce huwa yawmun azim, rana ne mai girma a wurin musulmai. So da haka sai mu dage ya zama mun azumci 10 ga wata ranar Juma'a da 9 ga wata shine Tasu'a. Tasu'a kuma saboda mu yi mukhalafa da Yahudu, saboda cewa ila in bakitu ila qabilin la asumanna tasi'a. Hikimar yin wannan shine musulmai su saba wa Yahudu. Don haka kenan ko cikin ibada ne an kwadaitar da saba musu. So da Allah sai mu dage ranar Alhamis da Juma'a mu yi wannan azumin, kuma wanda bai ji ba mu isar da saƙon zuwa gare shi. Iyalanmu mu koya musu, makwabtanmu mu koya musu, abokananmu mu koya musu, hatta iyaye in akwai wanda suke raye a tunatar da su. Aikin alkhairi idan za a yi ana ƙoƙarin sa mutane da dama su yi ne. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Falala na kafara na zunubai na shekara guda, Allah ta'ala ya ba mu dalilin azumtan wannan rana wacce take mai albarka insha Allah. Da ikon Allah yau ina ga za mu tashi darasi na nawa? Na bakwai ba? Muna cikin babi na 16 ne ko? Du'a'ul istiftah, addu'a ta istiftahi. Mun karanta addu'o'i kaman guda biyu a cikin wannan babi mai albarka insha Allah ta'ala. Daman dukkan addu'o'i da suke na istiftahi, wato istiftahi shine sallan farilla, musamman bayan an yi kabbaran harama Allahu akbar, to shiru da ake yi, wannan addu'a ake karantawa. A wannan littafi malam ya kawo mana fuskoki ɗaiɗai guda shida. A ƙa'ida kuma na ibada ana so mu riƙa yin at-tanawwu. At-tanawwu shine yanzu in kai wannan fiska, in an jima sai kai wacce fiska ɗin, ko yau idan kai wannan fiska, gobe sai kai wacce fiska ɗin. Mafhum? Tayyib. Don haka a darasi da ya gabata na ƙarshe a cikin shekara ta gabata mun yi fuskoki guda biyu. Yau za mu tashi akan fuska ta uku, kuma hadisi ko ainihin zikiri na 29 insha Allah. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Ikra ya Ustaz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها، لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك، والخير كله بيديك، والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
وما أنا من المشركين.
صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت.
اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت.
أنت ربي وأنا عبدك.
أنت ربي وأنا عبدك.
ظلمت نفسي واعترفت بذنبي.
ظلمت نفسي وأنا عرفت بذنبي.
فاغفر لي ذنوبي جميعا.
فاغفر لي ذنوبي جميعا.
إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
واهدني لأحسن الأخلاق.
واهدني لأحسن الأخلاق.
لا يهدي لأحسنها إلا أنت.
لا يهدي لأحسنها إلا أنت.
واصرف عني سيئها.
واصرف عني سيئها.
لا يصرف عني سيئها إلا أنت.
لا يصرف عني سيئها إلا أنت.
لبيك وسعديك.
لبيك وسعديك.
والخير كله بيديك.
والخير كله بيديك.
والشر ليس إليك.
والشر ليس إليك.
أنا بك وإليك.
أنا بك وإليك.
تباركت وتعاليت.
تباركت وتعاليت.
أستغفرك وأتوب إليك.
أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا. Za mu tashi a cikin du'a'ul istifta. Mun yi karanta guda biyu sati da ya gabata na Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bithalji wal ma'i wal bard. Mun karanta na biyu, subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Yau da ikon Allah za mu tashi akan wannan. Hikimar fiskoki da dama shine mutum ya haddace dukkaninsu ko wasu daga cikinsu. A wannan sallah ka karanta wannan, a wannan sallah ka karanta wannan. Shi yasa malaman fiqh ke cewa wai waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujuhuha bi kulli naw'in qad waradat. In an samu ibada ɗaya ce amma sai ta zo ta fuska uku ne ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai, to ka dage ya zama kana practicing dukkan fuskokin nan. Kar ka riƙe ƙwaya ɗaya ka manta da sauran. In ka riƙe fuska ɗaya ka ajiye sauran, duk ran da aka karanta sauran sai ya zama sabi ne gare ka. Amma in kana tsabbaka su, to da ikon Allah sai ya zama ba za su taɓa zama sabi gare ka ba. Shi yasa Imamu Waki alaihi rahmatullah yana cewa wa idza aratta an tahfiza sunna fa'amal biha. In dai kana son haddace sunna, to duk sunna da ka karanta ka tabbatar ka yi aiki da ita. Sai dai in daman aiki da ita bai yi ba, amma in dai dama ta samu, to ka dage kai aiki da ita. Kullum na je nake dawafi a umura ne ko aikin hajji ne ko nafila, in na tuna hadisin da fiyayyen halitta cewa ya yi dawafi a kan raƙumi, kuma na ga yanzu ba za mu iya yi ba, sai riƙa jin kash, ina ma wurin ya ba da dama ka hau raƙuminka ka more. Koyi da sunna yana da daɗi a rai, saboda duk duniya babu ɗan adam da za ka yi koyi da shi ka rabauta duniya da lahira kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, don babu wani personality da ya kai shi daraja. Mafhum? Tayyib. Wajjahatu, na fuskantar da fuskata. Wajjahatu wajhiya, na fuskantar da fuskata.
Lillazi, ga wanda, fatara samawati wal arda, ya kirkiri halittan sammai da ƙasai, hanifan, ina mai karkatuwa gare shi ga baki ɗaya, wa ma ana minal mushriki, da kuma ni bana daga cikin mushrikai. Wannan hadisi asalin riwaya ne na sahabi Abdullah, riwaya ne na sahabi Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, kuma hadisin iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 773, riwayar Ali ibn Abi Talib a wurin Sahihu Muslim. Mafhum? Don haka wajjahatu wajhiya, na fuskantar da fiskata, lillazi, ga wanda, fatara, ya kirkiri, kirkiran me? As-samawati wal arda, sammai da kasai. Allah da ya halicce su dukkaninsu. Kuma sai aka ce fatara. Kalmar fatara na da bambanci da khalaqa. In an ce khalaqa, shi ya halitta. In an ce fatara, shine alfatir kenan ko? Alhamdulillahi fatir samawati wal ard, kamar Suratu Fatir aya ta farko. Alfatir iya bayyana mahalicci, shi yayi halitta, amma kuma halittan da ya bai kwaikwaya a wurin kowa ba. Shi khalaqa halittan ne, alkhaliq mahalicci, alfatir mai halitta kuma yayi halitta bai kwaikwayi halittan kowa ba, shi ya fara ta. Shine kaman albadi ko albari. Mafhum? Dukkanin sukan bayyana Allah mahalicci ne, amma a halittansa bai kwaikwayi kowa ba, don babu wanda ya rigaye shi da kera wani abu balle kwaikwayi wani. Yau in ka ga jirgin sama, tsuntsu aka kwaikwaya misali. Mafhum? Ai halitta ce ta Allah. To Allah shi fa ba jirgin sama ya gani yayi tsuntsu ba, a'a, mai yin tsuntsun ne ya ga jirgin sama, ya ga mai yin jirgin sama ne ya ga tsuntsu ya kwaikwayi tsuntsun. Sannan na biyu, raw materials da Allah ya halitta bai ɗauko na kowa ba. Da zai yi ka ko ya yi ni, bai karɓi sinadarin kowa ya yi mu ba. Kamar yadda ya tsuntsu bai ɗauki sinadarin kowa ba. Amma shi mai kuma jirgin sama fa, sanda ya ɗauki abubuwan da Allah ta'ala ya halitta tukunna, sai ya lallankwasa su, ya gwaggwama su, ya fitar da abin da ya kera. Shi kuma Allah bai ɗauki kayan aiki daga wajen kowa ya yi ba, amma kai sai ka ɗauki nasa kake yi. Shi yasa ko da ka ƙera abu, ba ka zama kai ka ƙirƙira. Don me? Don wasu ababe da Allah ya halitta ko a cikin ƙasa ko abin da ya kama da haka, ka ɗauka tukunna kai, ko aluminium ko metal ko iron ko ma menene. Shi yasa shi Allah fatir ne, fatara. Shi idan ya halitta baya kwaikwayon halittan kowa. Hanifan, da na fiskantar da fiska ta gare shi kuma ina hanifan. Hanifan shine ma'ilan ilallah, ina mai kai karkatuwa zuwa ga Allah gaba ɗaya. Abinda hanifi ke bayyanawa shine a Musulunci babu part time. Ba zai kai practicing Musulunci wai a'a 60% ba, 40 ka bari. A'a, shi Musulunci full time ake yin sa. In za ka yi, dole ka sallama duka. Wurin da ya gagare ka yi koyi, ba za ka halartar da rashin yin ba, sai dai ka ce muna ta ƙoƙari, Allah ya ba mu ikon tabbakawa. Amma ba wai uzuri ba ne ka ce ka bar wani ɓangare, wani ɓangare za ka yi. Shi yasa mafiya yawa in ka je wajen ƙasashe da ake gana Turai, in ka ce kai musulmi ne, sai a ce, "Are you a practicing Muslim?" Wato su a wurin Musuluncin biyu ne: akwai practicing Muslim, akwai non practicing Muslim. Wato akwai musulmi mai aiki da Musulunci, akwai musulmi by name, shi sunan ne kadai. Kuma bambanci shi da usually a azumi ne da sallah. In dai kana salloli biyar, ko da kwagwa masu kake, kana azumi, to ka zama practicing Muslim. Sai ka samu musulmi amma baya Musuluncin. A Musulunci ba a ma yadda mu yi part time ba, balle mu zama non practicing Muslim. Duk musulmi dole zama iya practicing addinin Musulunci, kuma babu part time, full time ne. Aurenmu ya zama na Musulunci, zama da iyali na Musulunci, raɗin suna na Musulunci, cinikayyanmu na Musulunci, mu'amalanmu na Musulunci, zuwa makabartanmu na Musulunci. Ko me za mu yi, sai mun amince addini iya da ta cewa a ciki, kuma hukuncin Allah shine hukunci na ƙarshe. Ko da ku shaidan ya sa baka samu ikon aiki da wani abu ba, dole ka yi ta ƙoƙari kuma ka amince dokar Allah ita ce daidai. Babu wani abin da ya kai Allah, kuma babu ɗan adam a duk duniya da ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shiriyarsa babu shiriya kamar ta. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin.
Dole ka amince shiriyarsa ta fi kowace shiriya. Don haka hanifan shine mai karkatuwa zuwa ga Allah, ai shine mukhlisan kuma mustaqiman, kana mai ikhlasi kuma mai tabbatuwa akan hanya madaidaiciya. Wa ma ana minal mushrikina, ni ban zama daga cikin mushrikai ba. Inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da kuma kaman soke raƙumina da ake yi ko kuma yankana, wa mahayaya, da dukkan rayuwata, dukkan rayuwa 24/7, awanka 27 a kwana 4, wa mamati, da rasuwarka, lillahi, na Allah ne, rabbil alamin, mahaliccin talikai. Dole ka amince dukkaninsu na Allah ne. La sharika lak, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika, da hakan, umirtu, aka umurce ni, wa ana minal muslimina, kuma ni ina daga cikin musulmai. Idan muka duba wannan hadithi da kuma du'a'ul istifta din, yayi kama da wasu ayoyi a Qur'ani. Wa zai iya bani misalin ayoyin kaman wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati? Ustaz kai. Hanifan wa ma ana minal mushriki. Banda nahal zaka kara kawai inni ne a ayar. Inni, ustazu kai. Suratul qul inna salati kai ka wuce? Eh, ita ma je ka qul inna salati, akwai aya qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lak wa bidhalika umirtu wa ana usul. Haka ne, wannan ita cikin Araf ne. Suratul An'am, qul ghayra allahi, zai zama An'am aya ta 160 da 161 kenan. 162 da 63, sai kuma inni wajjahatu ma zai zama a Araf din ne. A'a, An'am nake son ce, zai zama An'am 79 ko? Eh, zai zama 79, haka ne. So duka ma cikin An'am din ne. Na'am. Allahumma antal malik, ya Allah kai ne mamallaki. La ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Anta rabbi, kai ne mahaliccina. Wa ana abduka, ya Allah ni bawanka ne. Zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Wa ataraftu bi dhanbi, ina i'tirafi, ina tabbatar da cewa ni na zalunci kaina ne, wato ni ina shaida akan kaina, shine i'tirafi, ba sai an samu shaida ba, ni ina shaida na zalunci kaina Allah. Faghfir li dhunubi jami'an, ka gafarta mun zunubaina gaba ɗayansu. Innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, ba mai gafarta zunubai sai kai. Wa hadini li ahsanil akhlaq, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u. Wala yahdi li ahsaniha illa ant, ba mai shiryarwa zuwa ga kyawawan ɗabi'u sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ta'ala ka ɗauke munanan ɗabi'u daga gare ni. Wala yasrif anni sayyi'aha illa ant, babu wanda ya isa ya ɗauke sai kai Allah subhanahu wata'ala. Labbaika, amsawarka, wa sa'adaika, dukkan rabo naka ne. Wal khairu kulluhu biyadayk, alheri dukkanin su na hannunka Allah. Wa sharru laysa ilayka, amma sharri baya tare da kai. Ana bika wa ilaika, ni da kai nake tare kuma zuwa gare ka nake ya Allah. Tabarakta, albarkarka ta yawaita kuma dukkan albarka taka ne. Wa ta'alaita, kuma ka ɗaukaka ya Allah. Astaghfiruka, ina neman gafararka. Wa atubu ilaika, kuma ina tuba zuwa gare ka. Wannan ita ce addu'a ta buɗe sallah ta uku insha Allah. Sai kuma ta huɗu, addu'a kuma ta 45 a wannan littafi mai albarka. Ikra ya Ustaz.
اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من
Jibra'il.
وميكائيل وإسرافيل.
وميكائيل وإسرافيل.
فاطر السماوات والأرض.
فاطر السماوات والأرض.
عالم الغيب والشهادة.
عالم الغيب والشهادة.
أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك.
اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك.
إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم.
إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Wannan hadisi shi kuma riwaya ne na Nana Aisha radiyallahu anha, as-siddiqa bintu Siddiq, mace mai tsananin gaskiya, 'yar gidan mai tsananin gaskiya, ko ka ce dattijuwar arziki, 'yar gidan dattijan arziki. Gidansu arziki suka gada. Shi babanta dattijan arziki ne, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ita ma na Aisha dattijuwar arziki ne. In Bahaushe ce maka dattijan arziki, ba shekarun ka duba ba, halayenka yake dubawa. So waɗannan gidan dattawa ne. A ce in kana son aure a zamanin, sai a ce je ka gidan dattawa. To wannan a dattawan su ne as-sabiquna al-awwaluna a cikin sahabbai, ba a wannan zamanin ba. Allah ta'ala ya samu a damshin su. Allah ta'ala ya ba mu ikon irin koyi da ayyukansu na alkhairi. Hadithin iya Sahihu Muslim, hadithi ne na 770. Allahumma, ya Allah, rabba Jibra'il, kai ne mahalicin Jibril, wa Mika'il, Allah kai ne mahalicin Mika'il, wa Israfil, Allah kai ne mahalicin Israfil, fatirar samawati wal ard, kai ne wanda ka ƙirƙiri halittan sammai da ƙasai, baka kwaikwaya a wajen kowa ba. Alimal ghaibi wa shahada, kai ne mai ilimin abun da ya ɓuya da abun da ya bayyana. Allah shine mai ilimin gaibi. Duk abun da yake na gaibi Allah ta'ala ya san shi, abun da ya bayyana Allah ta'ala ya san shi, kuma ya keɓanta kansa da sanin ilimin gaibi. Yana da iya ilmantar da annabi gabannin abu ya auku, amma ba wai wanda yake bayyana cewa duka annaba sun san gaibi ba. Allah ne yake labarta musu. Shi Allah da ya san gaibi baya bukatan kowa ya gaya masa, shi ba sai an labarta masa ba, ya sani. Mafhum? Tayyib. Anta tahkumu baina ibadik, kai ne kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suke sabawa. Ihdini limakhtulifa fihi min alhaqqi bi idni, ka shiryar da ni zuwa ga abin da aka yi saɓani a cikinsa na wanda yake daidai, bi izni, da izininka. Innaka, lalle kai, tahadi, kana shiryar da, man tasha, wanda ka so, ila siratin, zuwa ga hanya, mustaqim, wacce take madaidaiciya. Ni da ku Allah ya kara mana akan shirya akan hanya madaidaiciya. Wannan ita ce addu'a ta huɗu da ake buɗe sallah da ita. Fuska ta gaba insha Allah sai fuska ta biyar. A Ustaz, tafaddal.
الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان، من نفخه ونفثه وحمزه. الله أكبر كبيرا.
Allahu akbar kabira.
الله أكبر كبيرا.
Allahu akbar kabira.
الله أكبر كبيرا.
Allahu akbar kabira.
والحمد لله
والحمد لله كثيرا.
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 وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
أعوذ بالله من الشيطان.
أعوذ بالله من الشيطان.
من نفخه ونفثه.
نفخه ونفثه.
وهمزه.
وهمزه. Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Wannan hadisi riwaya ne na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 764. Sahabi da ya kawo shi kuma shine Jubairu bin Mut'im radiyallahu an, wanda sahabi ne da shiryar da ya samu shine ya zo wuce masallacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yana limancin sallar maghrib. Kawai wucewa zai yi, da ya zo kusa da masallacin sai ya ji fiyayyen halitta yana karanta Qur'ani cikin Suratul Najm, yana am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Yace yana tsayawa daidai kan nan, ka da qalbi ay yatir, sai na ji zuciyata kaman za ta tashi yadda tsuntsu ke tashi sama. Yace shine farkon shirya da ta shiga zuciyata, daga nan ya musulunta. Shi ya ruwaito wannan hadisi, Jubairu bin Mut'im radiyallahu an, hadithin Abu Dawud, hadithi na 764, wanda Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah a cikin ta hakikinsa ya tabbatar da cewa ingantacce ne. Allahu akbar kabira, Allah mai girma, kabira tabbataccen girma. Allahu akbar kabira, Allah mai girma ne tabbataccen girma. Allahu akbar kabira, Allah mai girma ne tabbataccen girma. Walhamdulillahi kathira, yabo da godiya sun tabbata ga Allah da yawa. Mafhum? Tayyib. A ka'idan alhamdu ba yabo ne kadai ba, a'a, yabo ne da godiya. In ka ce godiya ga Allah, e yayi, amma kuma ka takura tafsirin, bai isar da saƙon da ake so a Hausance ba. So da haka mun ce alhamdu sai mu ce yabo da godiya, don ababe biyu ne ke tabbatar da alhamdu: yabo a ciki da godiya. In kuma a shukur ne, sai mu ce yabo da godiya da aiki. Shi kuma sai aiki ya shiga. A shukur godiya ne da gaba, amma alhamdu kuma yabo ne da godiya da baki yayi. Mafhum? Tayyib. Don haka walhamdulillahi kathira, yabo da godiya ga Allah da yawa. Walhamdulillahi kathira, yabo da godiya ga Allah da yawa. Walhamdulillahi kathira, yabo da godiya ga Allah da yawa. Wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, bukuratan wa asila, wato kaman safiya da maraice ko safiya da yammaci. Wannan shi za a maimaita shi sau uku, salatan, yana faɗa sau uku uku uku. Sai ce a'udhu billahi minash shaitan, ina neman tsarin Allah daga shaitan, min nafkhihi, daga furinsa, hurawa da yake yi. Annafu shine kaman hurawa da ƙarfi, wa nafsihi kuma hurawa kaɗan. Duka sun zo a cikin hadisai aiko. Ga hadithi na arba'una hadith, hadisi na huɗu: yujma'u khalquhu fi batni ummihi ko 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ar-ruh. Kaga fayunfakhu daga nafakha ne. Mafhum? Nafatha ma ya zo a cikin hadithi: inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i, nafatha fi raw'i, inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, wa la yahmilannakum istibta'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa li ta'atihi. Iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 714. Kaga da kalmar nafaha da nafasa duka suna kama da juna, kuma duka sun zo a matsayin kaman hura rai ma ana aiki da su. So da haka kalmomi ne da ke ma'ana da juna, sai dan suka haɗu waje ɗaya. Kalmar nafaha ya fi hurawa da ƙarfi, nafasa kuma hurawa kaɗan kaɗan. Kai haka ya zama nafaha, in kai nafasa. Wa hamzihi, da kuma fisgarsa. Ina neman tsarin Allah daga babbar ainihin hurin shaidan da ƙaramin hurin shaidan, wato kawo harin da yake mini. Babban hari ya sa na yi ridda ko in zama mushriki ko ɗan bidi'a. Ƙaramin hari shine ya sa ka aikata wata ma'asiya wacce ba da kai zuwa ga shirka ko bidi'a ba. Hamzihi kuma fisga da yake kawowa shine fisga, ba zai fisge ka. Shi ma zo a ƙur'ani ko? Ina yake? Suratul Mu'minun, wani aya? Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Aya ta nawa zai zama? 90 da nawa? 97. Jazakallahu khairan, haka ne. To kaga shine hamazat, fisga. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Allah, ina neman tsarin ka daga fusga da shaidan yake kawo mini. Allah ta'ala ya kare mu daga harin shaidan babba da ƙarami, ya kare mu daga hurinsa babba da ƙarami. Sai kuma addu'a ta buɗe sallah ta shida, kuma zikiri na 32 a wannan littafi. Haka ne ko? Eh, na 32, haka ne. Ɗazu na 30 ne na ce 32, zai zama 32 insha Allah. Ikra ya akhi.
اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق، والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت.
Allahumma lakal hamd. Ya Allah, yabo da godiya duka naka ne. Wannan hadithi asali riwaya ne na Imamul Bukhari rahmatullahi alai a hadithi na 1120. Sannan wani sahabi ne kawo hadithi din? Na'am, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an. Allah ya maka albarka. Hadithin Abdullahi ibn Abbas ne, riwayar Bukhari rahmatullahi alai cikin Aljami as-Sahih, hadithi na 1120. Wannan ita ce du'a'i, addu'ar buɗe sallah ta shida. Allahumma lakal hamd, ya Allah, yabo da godiya naka ne. Anta nuru samawati wal ard, Allah kai ne hasken sammai da ƙasai. Shin annur sunan Allah ne ko ba sunan Allah ba ne? Na'am.
In ka ce annur kadai ka tsaya, gaskiya matsala ce khilafiyya cewa sunan Allah ne ko ba sunan Allah ba. Akwai maganar da shi Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani yake, rahmatullahi, yake cewa na tambayi Sheikh bin Baz rahimahullah gabanin rasuwarsa cewa shin annur iya daga cikin sunayen Allah? Sai ya ce a aka ce nuru samawati wal ard, wannan shine sunan Allah. Sai dai ka ce nuru samawati wal ard, ka kawo shi a mudafun wa mudafun ilai. So kiransa a nuru samawati wal ard sunan Allah ne, amma ka ce an-nur, wannan matsala ce khilafiyya. Abin da ya tabbata shine nuru samawati wal ardi sunan Allah ne, saboda akwai sunayen Allah da suke zuwa da idafa. Wannan iya daga cikin sunayen da suke zuwa tsakanin mudafun wa mudafun ilai. Allah kai ne hasken sammai da kasai. Mafhum? Bayani mai tsawo akan wannan sai ana tafsiri insha Allah. Wa man fihinna, kai ne hasken sammai da kasai da abin da ke cikin su. Walakal hamd, sannan yabo da godiya Allah naka ne. Anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna, kai ne tsayayye da sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu. Sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke ciki Allah yake tsaye da su. Da Allah duba sama bakwai ɗin nan, ka duba iya ban sama da take sama da munan wurin. Duk yawonka a duniya ka ga tsarnu? Ka taba ganin inda aka je aka ce ta fashe ana buƙatar a nemi taimako a zo a gyara ta? Ka taba ga inda aka ce tana yoyo ko ta lalace? Amma gidanka yanzu bai wuce shekara 20 ko 30 bai yana yoyo. Amma duk waɗannan Allah ta'ala shi ya mana su, ya ba mu su kyauta. Mafhum? Walakal hamd, Allah yabo da godiya naka ne. Anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna, kai ne mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. In an ce rabbu, iya nufin antal khaliq, al malik, al mudabbir. Ababe uku ne. In an ce Allah rabbu, to abin da ake cewa Allah mahalicci iya nufin shi ya halitta, shi ya mallaka, kuma shi yake jujjuya su. Yanzu kai da muka ce Allah mahalicinka ne, rabbunka ne, iya nufin Allah ya halicce ka. Na biyu, iya nufin Allah shi ya mallake ka. Na uku kuma yana nufin cewa Allah ne yake jujjuya rayuwarka yadda yake buƙata. Wata ran ka yi rashin lafiya, wata ran lafiyar ka kalau, wata ran ka yi kuka, wata ran ka yi dariya, wata ran ka yi murna, wata ran ka yi bakin ciki. Duk juya rayuwar nan Allah ta'ala shi yake juyawa. So in an ce a rabbu, iya nufin al-khaliq, al-malik, al-mudabbir, mahalicci, mamallaki, kuma mai jujjuyawa. Yanzu duk nan Allah ne ya mallake mu, mu ɗin nan mallakarsa ce. Iyayenmu Allah ya ji kansu, su suka yi me? Suka haife mu, amma Allah shi ya mallake mu. Shi yasa su ba a ce musu mamallakanmu ba, sai aka ce mahaifanmu. Shi kuma Allah ba a ce mahaifi ba, sai aka ce mamallakinka. Shi ya halicce ka, ya mallake ka, yake jujjuya ka. To shi ya halicci duk sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu. Laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna, kuma kai kake mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu. Shi duk mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne. In a duniya ɗan adam ya samu wani mulki, shine Allah ta'ala ya jarrabe shi ne ya gaya zai aikata. Amma asalin mulki na Allah ne, kuma mulki na Allah ta'ala bai da farko, bai da ƙarshe. Duk sammai bakwai da ƙasai bakwai Allah ne yake mulkansu, kuma dukkaninsu bayinsa ne. Yanzu dai duba rana a sama. In ba Allah ne ya mallake ta ba, ranar nan ina za a ce tun da aka halice ta haka muke ganin ta? Ba ran da aka ce ta tsufa za a canja ta. Yanzu dai a masallacin nan ana maintenance, ana expansion, haka ne ko ba haka ba? Ana gyara, ana rushe-rushe, a yi fashe-fashe. Amma ka taba ga sama an ce za a rusa ko a fasa ta? Ka taba ga an ce rana ta tsufa za a canja ta? Wannan bai ka darasi ba? Duk fa kyauta ce ta Allah. Kuma wannan ranar fa, in fa da babu ita, rayuwar ba za ta zo babu daɗi ne. Hatta photosynthesis, ai tsirrai da muke gani muke cin abinci da abincin ma ba zai samu ban babu ita. Ba kawai haska kaga dake ba, jikinka na buƙatar sunlight, tsirrai suna buƙatar sunlight. Mafi ɗaya daga cikin sauƙin ni'imomin Allah da halittunsa da muke wasa da shi shine me? Shine oxygen, iska da muke shaka. Yanzu wannan iskar kaɗai da muke shaka, a ce Allah ya ce ba zai ba da ita na awa 24 ba, mutum da za su rayu a duniya? Rana ɗaya a ce babu ita. Yanzu aka tsaye da ita na sakan 60 a nan wurin, 60 seconds, wallahi ko da muna rayu sai mun shiga wani hali. Minti ɗaya daga ya riƙe oxygen da kake shiga, an shiga wani hali. To kaddar haka a ce za a bamu, Allah ya ce sai kun saya, duk sheka ɗaya naira 1, ai wallahi duk mun shiga uku. Ka san dai wutar lantarki ba ta kai rana muhimmanci gare mu ba, haka ne ko ba haka ba? Ta kai rana muhimmanci, amma ga ranar kyauta Allah ya bamu. AC da kake da shi a gida bai kai oxygen muhimmanci ba, fanka ba ta kai oxygen muhimmanci ba. In babu oxygen su ba za su yi amfanin ba. Babu wata ni'ima da muke da ita da ta kai ta, amma duba tun da aka halice kake shan ta bulus, kaji na ta shiga, wallahi ba kokobo. To yanzu a ce wannan biya za mu yi, wallahi da mun shiga uku. Amma ga ta kyauta kowa ya sheƙa, kuma da ba watakila wani bai taɓa tunanin ba, minti ɗayan aka ƙwace ta mun shiga uku. Duk wallahi komai ni'imar duniya sai ka manta. A sakan 60 in baka sheka ba, mu da muke nan wurin, wanda yake raye to ya shiga wani hali. Amma ga ta nan bulus, shekaran ka 80 kana sheka kyauta, mai 70 bulus yake sha, mai 60, mai 50, mai 40, mai 30, mai 20, kowa bulus. Kuma karka ce man taraka bati suddan. Wannan kawai ka gode ni'imar Allah ne akan ni'imar da ya mana. Allah ta'ala ka kara mana ni'imominka. Anta malikus samawati wal ardi, ya Allah ta'ala kai ne mamallakin sammai da kasai. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Antal haqq, ya Allah kai ne al haqq. Al haqq iya daga cikin sunayen Allah ko baya daga ciki? Magana mafi inganci, al haqq sunan Allah ne. Al haqq sunan Allah ne, babu kokonto sunansa ne. Me ma'anan al haqq? Menene ma'anan as-sidqu? Gaskiya. Al-haq fa shine cikakkiya kuma tabbatacciyar gaskiya tare da adalci. So yawanci a Hausa muka zo sai mu ce alhaqu gaskiya, as-sidqu gaskiya. Gaskiya ma'anan su ba ɗaya ba ne. As-sidqu ka ce gaskiya, amma alhaqu kuma sai ka ce cikakkiya kuma tabbatacciyar gaskiya mai adalci, ko ka ce tabbatacciyar gaskiya mai cike da adalci, don a cikin alhaƙu akwai al'adil. Wa wa'aduka alhaq, sannan alkawarinka gaskiya ne. Wa qauluka alhaq, maganarka dukkaninta gaskiya ne, musamman ga Qur'ani duka gaskiya ne. Wa liqa'uka alhaq, gamuwa da kai ma ranar kiyama gaskiya ne. Wal jannatu haqqun, aljanna ɗin nan ita ma gaskiya ce kuma da adalci. Duka wannan sai mu fassara tabbatacciya cikakkiyar gaskiya da adalci. Akwai kalmomin Larabci da baka iya fassara su da Hausa da kalma ɗaya, mu kiyaye wannan. In kuwa ka fassara da kalma ɗaya to ma'anan ba za ta fito ba. Kalmar alhaqqu na daga ciki, kalmar khashiya na daga ciki. In ka ce khawfun tsoro, in ka ce khashiya ba tsoro ba ne, sai dai ka ce tsoron Allah da ya ginu akan ilimi, saboda ba a samun khashiya sai da ilimi. Duk inda khashiya ya zo to akwai ilimi a ciki. Amma alhaqqu kuma shine mujarradin tsoro. To amma mu sai mu ce taqwallah, tsoron Allah, amma baya fitowa saboda takura tafsiri a cikin aiki da kalma guda ɗaya. So dole a riƙa ƙoƙari ana fitar da hakikanin ma'anan. Wannaru haqqun, kuma ita wuta ma tabbatacciyar gaskiya ne da adalci. Wannabiyuna haqqun, kuma annabawa ma tabbatattuwar gaskiya ne tare da adalci cikin aiko su da Allah yayi. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun, annabi Muhammad zuwan sama tabbatacciyar gaskiya ne tare da adalci. Wasa'atu haqqun, tashin kiyama tabbatacciyar gaskiya ne tare da adalci. Allahumma laka aslamtu, ya Allah zuwa gare ka muka miƙa wuya ko muka musulunta. Wa alaika tawakkaltu, zuwa gare ka na dogara. Dogara shine zuwa gare ka na mai da dukkan al'amura na.
Wa bika amantu, kuma ya Allah da kai na yi imani. Wa ilaika anabtu, ya Allah zuwa gare ka na koma ga baki ɗaya. Wa bika khasamtu, zuwa gare ka nake kai ƙara. Wa ilaika hakamtu, kuma zuwa gare ka nake kai hukunci na. Faghfir li, ka gafarta mini, ma qaddamtu, abinda na gabatar, wa ma akhartu, da abinda na ɓoye, wa ma asrartu, da ma qaddamtu, abinda na gabatar, wa ma akhartu, da abinda na jinkirta, wa ma asrartu, da abinda na ɓoye, wa ma a'lantu, da abinda na bayyana. Antal muqaddim, kai ne na farko da ya gabata, wa antal muakhir, kuma kai ne na ƙarshe na baya gaba ɗaya. Wato ba abun da ya riga ya Allah, kuma ba abun da zai zo bayan Allah. La ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya, tabbatacciyar gaskiya sai kai. Anta ilahi, kai ne abun bauta na. Wannan shine tabbatar da tauhidi na uluhiyya. La ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai kai Allah. Mafhum? Tayyib, na'am. Babi na 17, du'a'ur ruku' ko kuma zikirin ruku', zikiri da ake yi a cikin ruku'i idan ana sallah. Wannan duka babin yana mana magana irin addu'o'i da ake a sallah ne. Wasu mun haddace, wasu suna buƙatar mu yi ƙoƙarin haddace su again, suna da muhimmanci. A wannan babi malam ya kawo mana addu'o'i kaman guda biyar da ake yin su a cikin ruku'i insha Allah ta'ala. Tafaddal, ikra ya Ustaz.
سبحان ربي العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي.
Ustaz, ayi ɗaya bayan ɗayan ko na kira.
سبحان ربي العظيم.
Subhana rabbiyal azim. To ka biya mana ukun, tun da uku aka ce ayi.
سبحان ربي العظيم.
Subhana rabbiyal azim.
سبحان ربي العظيم.
Subhana rabbiyal azim. Wani sahabi ya kawo hadisin nan? Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya maka albarka. Haka ne, wannan hadisin riwayar Hudhaifa ibn al-Yaman ne, wanda yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makafatan ayyudrikani. Yace mutane sai su taru suna tambayar manzon Allah akan aikin alheri, me matsayin aikin haji, me matsayin azumi, me matsayin azumin Arafa. Yace ni kuma ina tambayansa akan sharri ne, me laifin wanda ya sha giya, me laifin wanda ya luwaɗi, me laifin wanda ya kaza. Yace ina tambayan sharri ba wai don na yi sharri ba ne, don na san sharri na kare kaina daga sharri. Alimtu sharra la li sharri lakin litawaqqi, wa man lam ya'rif al khayra min ash-sharri waqa fi. Ina ƙoƙarin sanin sharri ba don na aikata sharri ba, sai don na samu protection daga sharri. Wanda bai san sharri daga alheri ba, bai bambancewa, sai ya fada sharri ya ɗauka alheri ya fada. Ai yana daga cikin abin da ke faruwa wajen kirkiran ibadu da Allah bai karantar ba ko Annabi Muhammad bai karantar ba. Wani ya kirkira yana ganin zai kusantar da shi ga Allah, amma ba a kusantuwa da bautawa Allah da abin da Allah bai shar'anta ba. Kana kusantan Allah ne idan abu ya tabbata a Ƙur'ani ko kuma annabinsa ya karantar, ko kuma aka samu manyan sahabbai sun aikata, in kuma fatawa ne a ɓangaren ijtihadi nasu, idan babu dalili da ya tabbata kai tsaye a Ƙur'ani ko a sunna. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine wajibi ne a rayuwa yadda muke sanin alkhairi mu riƙa karanta sharri, ba don mu aikata ba, sai don mu nemi kariya daga sharri. Idan za ka san sharri, sharri na farko da za ka sani ka nisanta shine shirka daga Allah. Dukkan kankantan shirka, yi wa Allah tarayya da wata halitta ta saka nisance shi. Na biyu, dukkan wani abun da Allah bai ce a yi a cikin addini ba, to ka nisance shi in dai da sunan ibada ne aikin. Akwai bambanci fa tsakanin ibada da mu'amala, akwai bambanci tsakanin ibada da al'ada. A al'ada da mu'amala sai ka ce wa mutum, to ku yi aikin ku, amma ku kiyaye kar ku ci karo da Qur'ani ko hadisi. Shi babin al'ada yana da faɗi. Wanda ya ce al'ada yake, bai ce addini yake ba.
Yanzu sanya gare ai al'ada ce. Sanya jamfa da ustazai a nan wurin al'ada ne. Wani ya sanya gajeruwar riga al'ada ne. Bai nuna cewa ni da na sa gare ina lada fiye da wanda ya sa jamfa. Al'ada ne. To shi mai al'ada bai ce maka addini yake ba. Shi wasiyar da zaka mar kuma shine to kai kaffa kaffa a cikin al'ada, kar ka saba addinin. Idan muna da al'ada sai zama kalan kaya kaza aka ce bai halatta ga namiji ba, to ko al'ada ne sai ka nisance shi. A cikin al'adar sai aka ce ga siffar riga a musulunci, ko ga siffar wando a musulunci, ko ga inda ba a yadda wando ya wuce ba, to sai ka kiyaye. Kaga kenan a wurin al'ada abin da ake yi, ka aikata abin da kake so, amma wajen aikatawan sai ka riƙa yi wa aikin ka linzami da qala Allahu qala Rasulullahi. Mafhum? Tayyib. Don haka shi mai al'ada abin da yake ba wai kai tsaye addini ba ne. Mai yiwa cin al'adan ya samu lada. Al'ada ne yin gare, sai in je in ɗinka gare sai na ba Ustaz fi sabilillahi, zan samu lada ko ba zan samu ba? Akwai kyakkyawan zaton zan samu. Kaga ba me dalilin ba, ba dalilin al'adan na garen ba, sai dai dalilin na bashi kayan da zai saka. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hadisi ne na Hudhaifa radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 262. A ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir ya ce hadisi ne mai kyau. Wannan ita addu'a ce ta ruku'i ko kuma zikiri na ruku'i wanda shi muka fi sani, shine subhana rabbiyal azim ko subhana rabbi al-azim. Subhana, tsarki ya tabbata ga wa? Rabbi, mahalicci na, mamallaki na, mai juya al'amurana, al'azim, wanda yake mai girma. Subhana rabbi al'azim ko subhana rabbi al'azim, subhana rabbi al'azim, subhana rabbi al'azim. Wannan shi ake karantawa a cikin me? A cikin ruku'i. Na'am, bismillah. Sai na gaba, addu'a ko zikiri na 34. Na'am.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
اللهم اغفر لي.
اللهم اغفر لي. Subhanaka Allahumma rabbana, tsarki ya tabbata gare ka ya Allahnmu, rabbana, mahalicinmu, mamallakinmu, mai juya al'amuranmu, wa bihamdika, tare da yabo da godiya zuwa gare ka. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mahalicinmu, mamallakinmu, mai juya al'amuranmu, wa bihamdika, wannan tsarkin tare da tabbatar da yabo da godiya gare ka. Allahumma, ya Allah, ighfir li, Allah ka gafarta mini. Wannan hadithin kuma riwayar waye a cikin sahabbai? Riwayar Nana Aisha ne radiyallahu anha. Hadithin Muslim ne, Muslim ya kawo shi a hadisi na 794, riwayar Nana Aisha bintu Siddiq radiyallahu anhuma. Wannan ita addu'ar ita ba ana yin ta a cikin ruku'i. Muhallu shahid, Allahumma gafir li, Allah ka gafarta mu. Yana halatta a yi addu'a a cikin ruku'i ko baya halatta? Baya halatta. Me dalili? Saboda hadithin da ya ce kenan, inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan, fa amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabba, wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a fa qabla an yustajaba lakum. Waye ruwaito hadithin? Hadithin a wani littafi yake? Eh, yana cikin Sahihun Muslim, hadithi na 479 zai zama. Kaga a nan hadithin sai ya ce mana me? A cikin ruku'i a girmama Allah, a cikin sujada kuma a yi addu'a, kuma a sakankance Allah ya amsa. Amma rabbi gifirli a nan ai addu'a ne. Malamai suka ce an hana yin addu'a a ruku'i, amma wacce ta riga ta zo ta cewa annabi ya yi ta, to wannan ita ana toge ta tunda annabi ya yi da kansa, so ba za ka kawo sabuwa ka yi ba. Fassara na biyu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine a cikin ruku'i ba a du'a'ul haja, a cikin sujada ana du'a'ul haja.
Ita kuma wannan addu'a da ta zo subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli, du'aul ibada ne ba du'aul haja ba. Don akwai bambanci tsakanin du'aul ibada da du'aul haja. So wannan addu'a ce ta ibada, amma addu'a ta biyan buƙata ba kai ruku ga ce Allah ka kara mun jari ba, ko Allah ka karo mun kwastomomi, ko Allah ta'ala ka sa in ci interview. A'a, ba a haka wannan. Amma a cikin sujada fa kana iya roƙon Allah. Mafhum? Tayyib, na'am. Sai kuma addu'a ta uku da ake yi, ko kuma zikiri na uku da ake a cikin ruku'in sallah na farilla ko nafila, kuma zikiri na 35 a wannan littafi. Na'am.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبوح قدوس.
Ruhun quddus.
رب الملائكة والروح.
Rabbul mala'ikati war ruh. Na'am. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wannan hadisi wanda sahabi ya ruwaito shi? Hadisin na na Aisha ne radiyallahu anha, iya cikin Sahihu Muslim kuma ko hadisi na 487. Subuhun daga kalmar sabbaha ne, wanda ya yi ta maimaituwa a ƙur'ani, ko yusabbihu ko sabbaha. To subuhun ƙuddusun, waye subuh? Wa aka kwatanta da shi? Allah aka kwatanta. Kuma shine ƙuddusun ne daga kalmar qadas. Allah shine subuhun ƙuddusun kuma rabbul mala'ikati war ruh. Kalmar subuhun ala wadani fu'ulun, fu'ulun, quddusun ala wadani shi ma fu'ulun. Me ma'anan mizanin fu'ul? Me ma'anan subuhun da Hausa? Mubalaga, amma me yake nufi? Subuhun wanda ake yawaita tasbihi gare shi. Mu muna yi, mala'iku suna yi, mun san adadin yawan mala'iku. Ƙuddusun wanda ake mai kuma wanda ake tsarkake shi. Ba a ce tsahirun ba, sai aka ce ƙuddus, saboda tsarkin ba kawai tsarki na najasa ko dauɗa ba ne, akwai spiritual tsarki duka. Rabbul mala'ikati kuma shine mahalicin mala'iku, war ruh da kuma ruh. Menene ruh? To na ce Annabi Isa ne kuma fa, me dalilin cewa mala'ika Jibril ba Annabi Isa ba? Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Ga tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa wa qala. Suratu Saba ake, Suratu Naba, Suratu Naba aya ta 38 kenan go. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Suratul Qadr aya ta nawa? Ta huɗu zai zama. To ba inda aka kira Nabi sada ar-ruh?
إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها
Me yasa muka ce mala'ika ne ba mu ce Annabi Isa ba? Muhimmin abu na farko shine zuwan kalmar rabbul mala'ikati war ruh. To amma in mun ce wannan shine dalili tunda an kira mala'iku, to shi mala'ika Jibril bai ce rabbul mala'ikatin? Yana ciki. To in yana ciki, misa kuma aka ƙara sunansa? Saboda falala. Shine a balaga mai ake ce masa? Shine al-itinab. Al-itinab, zikirul am ba'd al-khas ko zikirul khas ba'd al-am. Idan kana da abokanai 10 sai ka ce mun je gaisuwa gidan sirkanai na da Muhammadu da sauran abokanai na, kana nufin Muhammadun ya fi su daraja ne. Yanzu wannan ayin na bayyana a dukkan mala'iku Mala'ika Jibril ya fi daraja, don tanazzalul mala'ikatu war ruhu, kuma shi yana cikin mala'iku. Da ka kira shi a jam'i kuma ka ware sunansa ka kira shi kadai, kana ɗaukaka darajarsa akan sauran ne. So wannan shi ake cewa itinab a wurin balaga, iya magana ne. Bayan ka kira jam'i da abu na ciki, sai kuma ka ware shi da ambato. Kana warewa da ambato, ka bayyana cewa duk da iya jam'in, to iya da ƙarin daraja akan sauran wanda suke cikin jam'in nan ne. To wannan shine hikiman rabbul mala'ikati war ruh. War ruh, magana mafi inganci, mala'ika Jibril ne, amma Isa ma ya tabbata a Qur'ani da sunna ana kiransa da ruh. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي. اللهم
Ustazan baka haƙuri, an ce awa 1 ta cika. Na so dai a ce mun gama babin duka, amma dole mu yi kwanan jeji, sai mu tashi akan Allahumma laka raka'atu idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Jazakumullahu khairan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah muna roƙon ya amsa mana addu'o'inmu na alkhairi. Fitina Allah ta'ala ya tunkuɗe mana. Allah ya amintar da mu a cikin Najeriya. Allah ta'ala ya amintar da mu a Najeriya. Allah ta'ala ya sauwaƙe rayuwa a Najeriya. Allah ta'ala ya sauwaƙe rayuwa wa 'yan Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan alkhairi da yake ba wata al'umma, Allah ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri da yake tunkuɗewa daga wata al'umma, Allah ya kare ƙasar mu Najeriya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.